Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa yayin da al'umma ke mamakin yadda ake tuhumar manajan bankin Jigawa Savings and Loan da almundahana kuma aka bar shi kujerarsa saboda gata, wasu na ganin cewa ya kamata dai a fito a yi bayanin dalilin gaza ɗaukar mataki a kansa. Kin alkawari dai cikawa. Domin kwa za mu kawo muku ci gaban muhawara dangane da ruƙiyar cire aljanu bayan da aka ce wani saurayi da ke sheƙe aya da wata budurwa wai ashe aljani ne ya rikide zuwa mutum. Waje guda kuma Dr. Baba Impossible ya buƙaci a haɗa su da masu waccan da'awa don a baje kolin hujjoji a bainar jama'a. Haka kuma za ku ji cewar an sake zama a gaban alkali dangane da rikici tsakanin dangin ango da na amarya kan haihuwar jariri ɗan watanni 3 bayan aure, har ma jaririn ya rasu kowane ɓangare kuma ya ƙi masa sutura. Wasu malamai a kwalejin ilimi a nan Kano sun yi ƙorafi bisa yadda suka ce ana yi musu fince da tilasta musu biyan wani haraji a duk lokacin da suka samu damar ƙaro karatu wanda gwamnati ke ɗaukan nauyi. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai a dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau za mu ɗauko shirin ne daga jihar Jigawa, ƙanwar Kano, inda wasu daga al'ummar jihar da sauran masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da wanzar da adalci ke mamakin yadda ake tuhumar shugaban bankin adani da lamuni na jihar Jigawan, wato Malam Baban Dugumal, da laifukan almundahana har ta kai hukumar yaƙi da rashawa ta jihar ta gurfanar da shi a gaban kuliya, amma kuma saboda gata an bar shi ya ci gaba da iko da kuɗaɗen mutane a bankin. Bisa al'ada dai, masana na cewar duk wanda ake tuhumarsa da laifin da ya shafi almundahana, to ai dacewa ya yi a tsayar da abin iyanan, ma'ana duk da cewar magana ce ta zargi, amma tun da har an je gaban alkali, to ya kamata a dakata tukunna har sai alkali ya wanke shi, alabashi a da shi kan mukaminsa. Idan kuma an same shi da laifin da ake zargi, kaga shi kenan sai a ɗora daga inda aka fara. To amma me yasa mahukuntan jihar Jigawa suka ƙyale shi Baban Dugumal bisa shugabancin wannan banki duk kuwa da yawan waɗannan tuhume-tuhume? Za mu taɓa alli da mai magana da yawun gwamnan jihar, amma fa sai a shirinmu na gaba. Hukumar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar ta Jigawa ta tabbatarwa da Inda Ranka cewar tana tuhumar Malam Baban Dugumal, shugaban wannan banki, da laifukan almundahana, sayar da fili ba bisa ƙa'ida ba da sauransu. Yusuf Suleiman shine jami'in lura da yaɗa labarai a hukumar ta anti-corruption Jigawa. Ya ce tabbas sun yi bincike sun kuma gabatar da wanda ake zargin bayan ƙorafin da aka yi a kansa. Kuma sun kai shi kotu suna kuma ci gaba da tattara bayanai domin tabbatar da adalci da gaskiya.
Kaɗan daga cikin laifuffukan akwai magana ta sai da ƙasa, wato land na ita hukumar ba bisa ƙa'ida ba, da kuma ba da kwangiloli ba bisa ƙa'ida ba ga shi wannan banki, sannan kuma da abubuwa wanda suka shafi kasa biyan kuɗin haraji da ya kamata ita hukumar ta biya ga hukumar karɓar haraji ta jiha da kuma ta gwamnatin tarayya.
To a shirinmu na gaba za mu ji dalilin da ya sa aka gaza dakatar da shi daga aikin domin ci gaba da bincike kamar yadda mutane ke kokawa. Amma fa sai a shirinmu na gaba, kuma kafin nan mun tuntuɓi shi Baban Dugumal ɗin don jin ko me zai ce kan wannan zargi da ake masa, sai dai bai amsa kiran da na masa ba. Kuma ko da na aika masa da saƙo ya dawo da amsar cewar shi kam magana tana kotu ba zai ce komai ba. Amma lauyansa barista Sula Umar San zai yi magana, inda shi ma baristan ya ce min tun da zargi ne na laifi wato criminal case ba zai ce komai ba gudun kada a yi wa shari'a katsalanda. Kuma dama hakan ne ya dace, domin haramun ne idan magana na gaban alkali a yi abin da ka iya zama katsalandan ga wannan shari'a. Don haka ne mu ma muka tsaya a Sidratul Muntaha, wato magaryar tikewa, ba tare da bayyana abin da alkali zai yi ba, domin wannan mace ce da ciki sai an yi sikanin. Dangane da batun shugaban bankin da ake zargin an saya wa motar miliyan 70 kuwa, nan ma dai na yi yunƙurin yin adalcin balansin, inda na kira shi Ibrahim Turaki don jin da gaske ne ma ya mori waccan mota ta miliyan 70 albarkacin wancan banki, sai dai ya ce magana ce ta bod, ba zai ce komai a kanta ba, don haka bai ce eh ko a'a ba. Kuma ya ce musamman ma tunda maganar tana kotu, amma ya ce a nemi sakataren kamfani, don haka ne ma za mu bi umarnin yallaɓai a shirinmu na gaba.
To a yayin da batun bankin adani da lamuni na Jigawa ke neman zamewa gwamnatin ta Jigawa abin kunya, bari mu dawo Kano mu kuma leƙa kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, inda can ma wasu daga al'ummar wannan kwaleji da ke fargabar a bayyana sunansu gudun abin da kaje ya zo suke kukan cewar an shiga halin tsaka mai wuya a wannan kwaleji. Waɗannan malamai sun bayyana cewa yanzu haka duk malamin da ya samu gurbin tafiya ƙaro karatu sai an saka masa wani haraji na babu gaira babu dalili, wai da sunan ladan ganin ido. Wasu daga cikin waɗanda aka karɓar wa waɗannan kuɗaɗe sun bayyana cewar tilasta musu aka yi, kuma duk wanda ya nuna ba zai bayar ba zai iya fuskantar tasgaro a karatun. Filin Inda Ranka dai ya samo rasitai na biyan wannan kamasho da suka ce tilasta musu ake yi suna biya. Kuma an zaɓi wani malami daga cikinsu wanda shine ejan na karɓar waɗannan kuɗaɗe. Kuma kan wannan ƙorafi ma na tuntuɓi shi wancan wakilin karɓar wannan kuɗaɗe wanda ya tabbatar haƙiƙa an karɓa, amma fa kowa da yardar ransa aka bayar, domin tallafawa juna da jiƙa makoshin waɗanda suka taimaka wajen tabbatuwar wannan tsari. Masu sauraro, yau anan za mu jingine wannan batu, amma shi ma za mu faɗaɗa bincike a shirinmu na gaba. Wataƙila ma gayyato hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta jihar Kano domin ta gano mana inda gizo ke saƙa. To Allah ya kyauta. Yanzu kuwa sai batun aljanu da ƙwanƙwamai da kuma hanyar kakkaɓe su daga jikin bil'adama. Idan dai kuna biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun fara kawo muku labarin wata budurwa da iyayenta suka ce ta zama 'yar maye baya ga wani saurayinta da ke ɗaukar ta zuwa otal suna cilin. To amma daga bisani iyayenta suka ce anya kuwa ita kaɗai ce. A ƙarshe dai sun kai ta gun malami mai cire aljanu, wato Dr. Yakubu Mai Gida Kacaku, wanda ya cire mata aljanin, har ma shi gogan naku wato wancan aljani Salisu yake cewar ai shine saurayinta da ke zuwa yana kai ta otal. A taƙaice dai wannan yarinya duk wannan shegantaka da take yi aljanin ne yake sata. To amma wannan lamari ya zo wa jama'a kamar wani shafa labarin shuni, domin wasu na cewa ta ƙaƙama za a ce aljani ya zama Chabros yana kai yarinya otal. Me zai hana ya ɗauke ta kacokan su wuce can duniyar su ta aljanu ko kuma ma fadar sarkin aljanu gaba ɗaya? Ba sai ya sha wuya ya zo ya rikide har a zo ana ƙona shi ta hanyar ruƙiya ba. To sai da kuma Dr. Yakubu Mai Gida Kacako ya ce wannan ba komai ba ne, domin manyan malamai ma sun yi ta'aliki akan irin wannan lamari.
Ai wannan ba sabon abu bane, domin malamai da dama sun yi bayani. Jalaluddin Suyudi a cikin littafin Salaqul Marjan ya yi magana yadda aljanu ke auren matan mutane. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya faɗi yadda aljanu ke auren matan mutane. Don haka kuma gashi mu practical mun gani yadda aljani ke zama mutum, ya zo ya zance da yarinya, ya kawo wani abu ya bata, kuma ya hana kowa zuwa. Na samu wannan, kaga dai gashi wannan ya zauna a unguwa an abin ɗansa, kuma ya ce shi mutumin Zamfara ne, kuma a ƙarshe yake zaune a Sabon Gari, kuma a Sabon Garin ma ba wani aikin da yake sai dai da kayan maye. Kaga sannan har yanzu ya zo koya mata shaye-shaye wajen wata 5 tana shan miyagun ƙwayoyi, wanda kai in ka dubi abin za ka ga mai hankali ko mutum mai lafiya a ce ya sha abin da take sha kuma shekara 18 sai ya zauna lafiya, kasan zai wahala.
To amma babban malami masanin aljanu Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible ya ce duk waɗannan batutuwa zuƙi ta mallaci, domin tsakanin mutum da aljan babu ruwan biri da gada.
Magana ta gaskiya, Allah da ya halicci aljani daban, ya halicci ɗan adam daban, kowanne al'umma ce mai zaman kanta. Aljani baya shiga harkar ɗan adam irin wannan, ko musamman abin da ya shafi auratayya. Aljani yana auren aljana ne ‘yar uwarsa, mutum yana auren mutum ne ɗan uwansa, kamar yadda jaki ba zai auri doki ba, kamar yadda agwagwa ba za ta auri kaza ba, kamar irin waɗannan abubuwa. Don haka ƙarya ce ƙarara, babu wata ruƙiyya da ta tabbatar da cewa wani mutum yana zuwa ya ɗauki yarinya ya kai ta hotel ya yi abubuwan fasadi da ita, kuma a ce wai wannan ba mutum bane, aljani ne. To waye ya tabbatar da cewa aljani? Ta ina aljani ya zo? Jinsin da yake hudda tsakanin namiji da mace na ɗan adam daban, na aljani daban.
A ƙarshe dai Dr. Baba Impossible ya ƙalubalanci duk wani mutum da ke da irin wannan da'awa to ya fito a buga a gaban duniya, kowa ya faɗi hujjarsa.
Shi wannan wanda ya faɗi wannan maganar kowane ne, ku haɗa mu da shi mu yi magana da shi gaba da gaba, kowa ya fito a rediyon mu ya fito ya faɗi hujjojinsa. Ƙarya ce wannan, ku daina ɗaurewa ƙarya gindi, wannan abun ƙarya ce, ba gaskiya ba ne.
To filin Inda Ranka dai zai haɗa wannan muhawara tsakanin Dr. Yakubu Mai Gida Kacako da jama'arsa da kuma ɓari guda ƙarƙashin Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible. Za mu saka rana da zarar dukkanin ɓangarorin sun amince, ku kuma masu sauraro ku kasance da mu. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Madalla. Daga kotun majistiri da ke Zingera kuma wata cakwakiya ce ta faru sakamakon muhawara kan wani aure da aka haifi jariri watanni 3 kacal bayan yin auren. Kuma duk da jaririn ya rasu, dangin uwa da dangin uba sun ƙi wa jaririn jana'iza. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Tun da far dai an gurfanar da Yusuf Ismail, wanda aka fi sani da ɗanyen tuwo, da kuma Zainab Abdullahi bisa kunshin tuhumar aikata zina a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Kabiru Sallau, kuma bayan karanto musu dukkaninsu suka amsa laifukansu. Lawar gwamnati mai gabatar da ƙara, Barista Safiya Alwati, ta roƙi kotu a yi musu hukunci, kotu kuma ta sanya ranar 2 ga watan 9 na wannan shekarar domin yin hukuncin. Lamarin da ya faru a garin Gajin Giri da ke ƙaramar hukumar Kura, inda Yusuf da Zainab suka kwashe shekaru 6 suna soyayya, an ta kai ga an ɗaura musu aure, amma bayan ɗaura aure wata 3 da ɗaura auren, amarya ta yau, shi ko mijin ya ce ɗan ba nasa bane. Hakan yasa aka ta gumurzu, daga bisani aka mika sojan 'yan sanda, 'yan sanda kuma suka mika su kotu. Ana cin hakan sai jariri ya rasu. Bayan rasuwar tasa kowane ɓangare ya ce ba zai binne shi ba, sai daga bisani aka je gidan dagaci aka yi masa tira. Yau kuma aka sake zama a kotu. Kotu kuma bayan jin bayanan kowane ɓangare, kotun ta aike da Yusuf Ismail gidan gyaran hali, ita kuma aka bada belinta sakamakon tana fama da rashin lafiya, domin ku da kira aka kawo ta gaban kotu. A wani labarin kuma, daga babbar kotun shari'a musulunci da ke fagen alluna ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Nasir Ahmad Muhammad, kotun ta bada umarnin a kaiwa Alhaji Ahmad ɗan Kakale takardar sammaci dangane da shari'ar da suke yi da marayin nan, wato Aliyu Adamu Karkasara, bisa zargin ya riƙe musu kuɗin su na gado har naira 13,200,000, kuɗin da yake musantawa. Kotun kuma ta sanya ranar 21 ga watan 8 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
Daga ƙasar Saudiya kuma wata mata ce ta baiwa kishiyarta kyautar warin ƙodarta guda domin ceto rayuwarta. Shin ke za ki iya? Gare wakilinmu Yusuf Bala Abdallah da ƙarin bayani.
Dama dai 'yan magana kan ce wai shan koko ɗaukar rai ne, kuma wasu kan ce ciwon ya mace na ya mace ne. Wannan lamari dai ya faru ne a ƙasar Saudi Arabia, inda wasu kishiyoyin juna suke zaman lafiya kai ka ce uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan kuma mijinsu yana jin daɗin sadaukarwar da suke wa juna. Kuma irin haka ne ciwon ƙoda ya kamu da uwar gida mai suna Nuru Salam, inda kuma amaryarta mai suna Alwadil ta sha alwashin ceto rayuwarta ta hanyar ba ta ƙodarta guda ɗaya. An gabatar da gagarumin aukin sauyin ƙodar ne a ƙasar Saudi Arabia, inda aka kwantar da amaryar da kishiyar tare da yi musu tiyata dukkaninsu, aka kuma ciro ƙodar amarya aka dasa uwar gida. A yanzu haka dai dukkaninsu sun farfaɗo kuma suna ci gaba da rayuwa. Wannan labari dai ya ɗauki hankula a shafukan sada zumunta, musamman a ƙasar ta Saudi Arabia da ma sauran duniya baki ɗaya, inda al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Wasu na da ra'ayin cewar haka ya kamata daman kishi ya kasance, tunda dai kishiya ai 'yar uwa ce kuma abokiyar zama ce.
To Allah ya kiyaye. To amma ga tambaya, shin wai a faɗin garin nan akwai wacce za ta iya baiwa kishiyarta kyautar ƙoda? Ku shiga shafinmu na Facebook ku ajiye mana ra'ayoyinku, mu kuwa a shirinmu na goben Allah yadda za mu kafta a kansu. A nan kuma wasu gungun masana ne yake shawartar mutane wajen nema wa 'ya'yansu makaranta da ta yi daidai da zamani. Masanan sun ce sabuwar makarantar nan ta Access to Success International School ita ce amsa wajen warwarewa mutane wasu wasan inda za su kai 'ya'yansu. Makaranta ce wacce aka ƙirƙira da sigar karatun zamani wanda duniya ke runguma bayan tabbatar da cewar kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Wannan makaranta ta Access to Success International School ta zama murucin kan dutse ce baka fito ba sai da ka shirya. Ta kuma tanadi tsari na koyar da karatu daidai da kowace makaranta a Turai. Ga kuma tsarin horar da yara yadda za su samu haddar Alkur'ani mai girma cikin ƙanƙanin lokaci. Ga tsarin boko samfurin hybrid a salon Montessori, baya ga kuma tsarin koyar da larabcin fitar da ƙalƙala subura da kubura. Akwai tsarin nursery da primary da tahfiz, baya ga tanadi da aka yi wa iyaye mata domin su ma su mori wannan dama. Wannan makaranta na nan a lamba 2 Gidada Muktar Link Dawaki Road a yankin Nasarawa GRA a nan Kano. Ana ma iya neman ƙarin bayani ta hanyar kiran lamba 09064924507 ko 07036945373. Kafin mu sallame ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Bilkisu Sa'idu, wacce ke neman tallafin naira 300,000 bisa kuɗin aiki da aka rubuta mata a asibiti. Ta ce ba ta da hali, sai kuma takardar neman taimako ta Fatima Yusuf, wacce ita kuma mahukuntan asibitin idanu na Makka ke neman naira 20,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da duba lafiyarta. Ita ma ta ce ba ta da hali, don haka take roƙonku bayan Allah taimaka a ceci rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan na shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da tallafin Abdulrahman Ado Baba.
Suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.